Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba Najeriya za ta inganta a ƙarƙashin mulkin Shugaba Bola Tinubu. Wata kotu a Abuja ta ƙi bayar da belin jami'in kamfanin Binance bisa yin safarar kuɗaɗen haram a Najeriya. Wani rikici ya ɓarke tsakanin jami'an DSS da ma'aikatan Majalisar Dattawa ta ƙasa. Rundunar 'yan sanda a Kwara ta kama wasu ma'aikatan lafiya a jihar bisa ɓatan mahaifar wata mata da ta haihu a asibitin. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Juma'a 9 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 17 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce tsare-tsaren shugaban ƙasa Bola Tinubu za su inganta a Najeriya nan ba da daɗewa ba. Ganduje ya bayyana hakan ne a yau Juma'a a Abuja a yayin karɓar baƙuncin ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi. Ganduje ya ce Tinubu zai inganta Najeriya ne bisa yadda yake da jajircewa a siyasa da sauran fanni daban-daban. A yayin jawabinsa, Ganduje ya bayyana cewa a halin yanzu jam'iyyar APC ta fi kowace jam'iyya samun yawan jihohi da ƙananan hukumomi a ƙasar, sakamakon kyawawan tsare-tsare da take da shi. Shugaban jam'iyyar ya kuma jinjina tare da yabawa shugabannin ƙananan hukumomin, inda ya bayyana su a matsayin ƙashin bayan jam'iyyar ta APC bisa kusancinsu da al'ummar. Sannan Ganduje ya miƙa godiyarsa ga shugabannin ƙananan hukumomin bisa gudunmawar da suke baiwa jam'iyyar. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta yi watsi da buƙatar bayar da belin jami'in kamfanin Binance Gamgam Baryam. Kotun ta ƙi bayar da belin jami'in kamfanin ne a wani zama da ta gudanar a yau Juma'a, wanda mai shari'a wato Emeka ya jagoranta. A yayin yanke hukuncin, alƙalin ya bayyana cewa kotun ta ƙi bayar da belin Gambaryan ne bisa kyautata zaton zai iya tsallake sharuɗɗan beli da aka sanya masa bayan an sake shi, kamar yadda shugaban kamfanin na Binance ya yi a lokacin da aka sake shi ya tsere. An gurfanar da jami'in kamfanin na Binance ne bisa zargin sa da ake yi da safarar kuɗaɗen haram a Najeriya. Daga ƙarshe alƙalin ya bayar da umarnin gabatarwa da kotun dukkan abin da ya dace dangane da wato shari'ar da ake yi wa jami'in na Binance bayan hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa ta zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da shi. A nan kuma ƙungiyar masu sayar da shanu a kasuwar Kara da ke Buruku a jihar Plateau sun koka akan yunƙurin da ake yi na canza musu guri da gwamnatin jihar za ta yi. Ƙungiyar ta koka ne bayan wa'adin makonni 2 da gwamnatin jihar ta ba su akan tashi daga cikin kasuwar. Ƙungiyar masu sayar da shanu ta bayyana cewa yankin Gero da Sabon Gida da gwamnatin ta ce za su koma, ta ce shirin mayar da su yankin ne da ake wato ana shirin mayar da su yankin ne sakamakon yankin yana fama da rikicin ƙabilanci, wanda hakan barazana ce ga masu saye da sayarwa a yankin. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga gwamnatin jihar da ta sake yin duba akan lamarin masu sayar da shanu akan yunƙurin da ake yi na sauya musu gurin zama. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne gwamnatin jihar ta Plateau ta ba su wa'adin tashi daga cikin kasuwar ta Kara. Umarnin na gwamnatin jihar na zuwa ne ta hannun hukumar kula da gida wato ci gaban garin Jos. Hukumar ta ce an tashi wato masu sayar da shanu a kasuwar ne domin gwamnatin jihar za ta gina filin wasa a kasuwar. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV, kuma za ku biya a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV, ko karanta labaran mu a Matashiya ta kuma bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wata hatsaniya ta ɓarke tsakanin jami'an hukumar DSS da ma'aikatan Majalisar Tarayya a birnin tarayya Abuja. Lamarin ya faru ne da jami'an DSS da wasu manyan ma'aikatan majalisar biyu a ƙofar shiga sashen White House da ke zauren Majalisar Tarayya. Rahotanni sun bayyana cewa rikicin ya ɓarke ne da misalin ƙarfe 11:45 na safiyar yau Juma'a ƙofar da ta raba sabon ginin Majalisar Dattawa da sashen White House. Rahoton ya ƙara da cewa lamarin ya faru ne a lokacin da jami'an DSS da ke tsaron ƙofar sashen suka nemi ma'aikatan da su bayar da katin su na shaidar shiga gurin kafin su wuce. Sai dai wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa kafin yunƙurin jami'an na shiga cikin White House, sai da suka nuna katin su kafin shiga. Kano ɗin ya ƙara da cewa duk da nuna wa jami'an katin da suka yi, sai da wato jami'an na DSS suka hana su shiga kan cewa ba su gabatar da katin yadda ya kamata ba. Inda ya ce hakan ne ya haifar da rikici a tsakanin ɓangarorin biyu bayan tafiya da su ofishin DSS. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara ta kama wasu jami'an lafiya biyar kan ɓatar da mahaifa da cibiya bayan karɓar haihuwa a wani asibiti a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ne ce ta tabbatar da faruwar lamarin a yau Juma'a. Kakakin ta ce lamarin ya faru ne a asibitin Ifo da ke cikin ƙaramar hukumar Oke Ero a jihar ƙarshen mako wato a ƙarshen makon da ya gabata. Kakakin ta ƙara cewa sun kama jami'an lafiyar ne bayan wanda ta haihu ta buƙaci jami'an su gabatar mata da mahaifar da kuma cibiya bayan haihuwarta wato bayan haihuwar jaririnta, inda suka gaza gabatar mata, wanda hakan ya sanya ta shigar da su ƙara gaban jami'an 'yan sanda. Sai dai kakakin ya ce wato ta ce bayan tuhumar waɗanda ake zargin sun bayyana cewa sun jefar da mahaifar amma suna tsammani kare ya cinye ta. Matar da ta shigar da ƙara ta buƙaci da rundunar 'yan sanda ta zurfafa bincike akan lamarin tare da yi wa jami'an hukunci akan abin da suka aikata. A nan kuma haɗakar jami'an tsaron 'yan sanda da na DSS a jihar Delta sun kama wasu mutane uku, ciki har da wani ɗan ƙasar Kamaru da ake zargi da yin garkuwa da mutane a Najeriya. Kakakin 'yan sandan jihar ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Rundunar ta ce ana zargin mutanen wato mutumin ɗan ƙasar Kamaru da haɗa kai da wasu mutane biyu 'yan Najeriya wajen aikata ta'addanci a jihar ta Delta. Jaridar Leadership ta rawaito cewa sauran mutanen da suka haɗa kai da ɗan ƙasar ta Kamaru ɗaya ɗan asalin jihar Kaduna ne, yayin da ɗaya ya kasance ɗan asalin jihar Kogi. Rundunar ta bayyana cewa ana zargin mutanen ne da aikata laifukan yin garkuwa da mutane da sauran ayyukan ta'addanci a wasu yankuna na jihar. Rundunar ta bayyana cewa bayan kama mutumin, jami'an sun yi nasarar ƙwato makamai da mutanen ke yin amfani da su da ke amfani da su wajen aikata ta'addanci, ciki har da bindiga guda biyu da kuma wuƙa. Rundunar ta ce zuwa yanzu suna ci gaba da gudanar da bincike domin kama sauran masu aikata laifuka a jihar. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV. Amda da editan da ya tace ta Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.